أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na wato Alhamis. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su, don girman Alkur'ani, don alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau na Alhamis shine sirrin jalabi na samun manyan kuɗaɗe, wato sirrin fahuwa fi ishati radiya. In Allah ya so yadda, idan ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, musamman inda kana harkar kasuwanci ko kana da sana'a ko kana sana'a hannu ko kana harkar kwangila, insha Allah zaka sha mamaki yadda zaka ringa samun manya-manyan kuɗaɗe da yardan Allah. Wannan sirrin mun taɓa ba da shi a can Mai Nasara Alfalaki, kuma alhamdulillahi a lokacin da muka ba da shi ya dan kwana biyu, mutane da yawa sun kira ni akan wannan sirrin kuma an yi godiya. Na'am, an yi godiya har alkhairi an yi min. Na'am, don haka jama'a, da Allah ku je ku jarraba wannan sirrin, insha Allah za ka yi farin ciki idan ka aikata shi, na samun jalabin na samun kuɗi sosai da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin yadda ake yin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Zaka ji ka samu sabon 1000, kuma ga waɗanda suke ƙasashen waje, kai ma zaka je ka samu babban kuɗi na ƙasarka. Kamar wannan ƙasar namu Najeriya, kowa ya san 1000 shine babban kuɗin ƙasarmu. Kai ma zaka je ka samu babban kuɗi na ƙasarka. In kana Nijar, sai ka samu 10,000 saifa, da jika 10 kenan, shine babban kuɗin ƙasar su. Na'am, haka zaka yi. Kuma waɗanda suka Najeriya, 1000 zaka samu sabo. Idan ka samu wannan kuɗin, sai ka rubuta wannan aya a bayan wannan kuɗin. A gaban wannan kuɗin sai ka rubuta wannan ayar: fahuwa fi 'ishati radiya, fahuwa fi 'ishati radiya. Ana rubuta kafa biyar a gaban kuɗin. Idan ka gama rubutawa, sai ka kara juya bayan kuɗin, sai ka kara rubuta fahuwa fi 'ishati radiya, fahuwa fi 'ishati radiya. Ana rubuta kafa biyar, kafa biyar a gaban kuɗi, kafa biyar a bayan kuɗin. Bayan in ka gama, sai ka samu hawainiya busasshe, busasshe, kar ka samu ƙarami, babba busasshe wanda ya riga ya riƙa sosai. Na'am, idan ka samu hawainiya busasshe guda ɗaya ake samu, sai ka naɗe wannan hawainiyan da kuɗin, sannan sai ka naɗe shi da farin zare, farin zare kawai. Da farin zare ake naɗe kuɗin. Idan ka naɗe a hawainiya da kuɗin, sai ka naɗe shi da baki ɗaya da farin zare. Idan ka naɗe shi sosai, sai ka jefa shi a cikin tukunyan ƙasa, sai ka sa citta mai kogo guda ɗaya. Idan ka sa citta mai kogo guda ɗaya, sai ka ƙona shi murus. Idan suka ƙone sun zama toka, kar ka bar su zama, idan suka zama gawayi, amin, kar ka bar su zama toka. Idan ya zama gawayi, kar ka bari ya zama toka, domin idan ya zama toka ya lalace. Kar ya zama toka. Idan ya ƙone murus, ya koma gawayi, sannan sai ka sauke, amma ba a sauke shi a ƙasa. Ka dan samu wani abu ko a kan wani abu haka ka dan sauke. Idan ya dan huce, sai ka niƙe shi a kan dutsen nika. Ba wai za ka daka shi a cikin turmi ba, a kan dutsen nika ake nike shi. Idan aka nike shi a kan dutsen nika, zai koma kamar alubo, zai yi laushi kamar alubo. Kana nike shi, kana in dai.
Ka samu dutsen nika mai kyau, ba sai ka sa rariya ba. Na'am, ka nika shi ya koma kamar alubo. Sannan idan ka gama yin haka, sai ka raba shi gida tara. Ka raba wannan garin maganin, abin da ka niƙe nan, sai ka raba shi gida tara, ka kulla shi a cikin kowanne a cikin farin takarda, sai ka ajiye gida tara haka. Na'am, a ranar Lahadi ake fara amfani da shi. A ranar Lahadi da safe, kafin ka ci komai, sai ka samu madaranka na ruwa. Idan ka samu Peak Milk ya fi kyau, amma yanzu ka san Peak Milk ya ɗan yi tsada. Amma in dai baka samu Peak Milk ba, za ka iya samu irin madaran irin su Hollandia ɗin ma, shi ma za ka iya sha da shi. Amma ana so ka samu madara na ruwa. In dai ka samu Peak Milk, in dai kana da ƙarfin Peak Milk, yana da kyau. Idan ka samu Peak Milk ɗin, sai ka juye shi a cikin kofi, sai ka ɗau kashi ɗaya daga cikin wannan magani, sai ka juye shi, sai ka gauraya da juna, sai ka yi addu'a, sai ka sha. Ranar farko kenan. Kullum haka za ka dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya kana sha da madara har sai ya cika kwana 9. Idan kwana 9 ya cika, sannan sai ka ɗau wannan wuridinsa. Yau misali yanzu aka ce wai ka gama shan wannan maganin yau, yau ya cika kwana 9, ka gama sha yau da safe, yau da daddare sai ka fara wannan wuridin fa huwa fi ishati radiya, ana yin 5,000. Bayan in ka yi nafila, sai ka yi miftahul amal, sai ka yi istighfar. Idan ka yi miftahul amal, sai ka fara fa huwa fi ishati radiya, fa huwa fi ishati radiya, za ka yi 5,000. Shi ma za ka yi wuridinsa har kwana 9. Insha Allahu, insha Allahu, da yardan Allah, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka jarraba wannan sirrin, za ka gode wa Allah, za ka samu kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe, kuma kai ma za ka yi farin ciki, kuma za ka yi mana godiya. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Allah Ubangiji, duk wanda ya aikata wannan sirrin, ya Allah Ubangiji, ka sa masa hijaba a cikinsa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirri, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.